Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Nan Benin, ka gane, gagarumar sata ta an ka shirya wadda za a cin amana 'yan ƙasar Nijar. A ɓata arzikinsu. Mai zako ga ta CNSP duka lisahin da sun kai duka ya gurɓace, duka abin ya sha ruwa. Shi sa ka ga yau da Benin da su waɗanda ka zuwa su ɗauke ca da shinuwa, ka gane ko, yau duka su ruɗewa. Wallahi duka su ruɗe, tun da yau duka shirya da dama kulle-kullen da an kai na zo a saci kayan Nijar a tayi da su. Tun da dibo in ba da CNSP sun ka zo ba, yau shekaran da sun ka amshi kuɗin nan avance na shin ba su to sun je sun amshi kaza ba. Kuma ai da sun ka amshi kuɗin nan sun gayi da cikin shekara guda ne za a biyan su. Kuma sun gayi kuɗin nan hanyoyin da za a sa su ko. To Nigerian sun samu irin wannan detail. An taɓa hito a ce to an samu kaza da arzikin ƙasarku kuma ga abin da za a yi da shi. Ai ba mu taɓa samu wannan ba. Kenan adalci bai huce cikin waga tahiya da muke. Kenan abin da muke so, mu dai 'yan Niger mu san da Talon maƙiyin Niger ne. Kuma mu san da Talon mutum ne wanda bai son Niger. Kuma mu san da Talon mutum ne wanda har yanzu shi dai bai dawo da rakiyar Turawan nan ba don a samu a gina wata fitina Niger. Amma 'yan Niger mu kwanta sa hankali mu, kaga an ka ce haushin kare bai hana mu hota taya. Tun in kana kawai kana ganin kare in ana horin hotan nan yana ta haushi ya bi hota. Kaga bai hana hota taya. Kenan yadda an kai banza da shi, mu ɗauki hanyoyin mu, mu ci gaba da tahiya. Tun da tahiyar mu yau babu wanda adda shakku, duk wanda ka ga shina tawili cikin tahiyar ga, wallahi munafiki na, ba mutumin gaskiya na. Tun yau tahiyar ga, wallahi kowa san tahiyar gaskiya ta aka yi, kuma kowa san da zancen da aka yi na ƙasa ne, kuma zancen da aka yi na a ƙwato incin Niger ne, arzikin Niger da ƙasar Niger ta koma ga hannun 'yan Niger. Kenan duk wanda ka so ya mai da tahiya baya, a ɗauki matakai masu tsanani wanda za a taka mu. Tun da ƙasa ta hi mutum, ta hi gidan mutum, ta hi komi na mutum. In babu ƙasa ka babu ka.
Haka ne.
Kenan mu duk wanda ka son shi kama ƙasa tahiyar ga wani lisahi wanda bai da kyau, gaskiya mu dai ba mu tare da shi. Kuma muna tare da a ɗauki dokoki masu tsanani bisa gare shi.
Na'am, na'am. Malam Hashimu, bisa ga wannan zance da muke yanzu, rikici tsakanin Benin da Niger ko tsakanin Talon da Niger, kamar yadda mafi yawa muke tane suka fahimta, saboda tsakaninmu da Benin ba matsala. Amma duk da cewa akwai waɗansu da aka sawa, kamar shekaran jiya babban alkalin gatan kowa na can ƙasar, procureur, ya hito yana wasu zantuttuka, su ma dai kiran ƙarya ne. Ya haɗi ƙarya cewa su ba su da labari ko kuma abin da ya wai waɗancan 'yan ta'adda ne kaza kaza. Har jaridun su ma na ga wata jarida da ta buga cewa akwai 'yan leƙen asiri biyu da sauran 'yan ta'adda uku da an ka turo musu.
Alhaji Bizo, abin da zan cewa cikin wannan shine, ka san in mutum ya yi nazarin shi na lisahin duna, zan samun kaza, in na samu kaza zan yin kaza, sai ya ga wannan abin ai ba haka ba ne, abin bai samu ba. To duk wani tabarma kumya ka san an ce da hauka aka naɗinta. To dole wannan abubuwan sai mun gane su kuma sai mun daure. Ai ka san zan ɗan so in ɗan tuni baya kaɗan. Marigayi Baba Tanja, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin ya rabbi.
Ya ce wurin da ƙasar mu ta Nijar ta kai da arziki, ya ce sai an daure, sai an jure, an yi yaƙi da maƙiya. To maƙiyan nan sauran nan ne suke tare da mu. Sai su ɗoka su kai mu waɗancan. Don mi? Don ɗai in sun ka samu buƙatar su ta biya ta wajen harkar ƙiyayya, to wani guri nasu zai cika. To don alƙali na Benin ya hito ya yi magana, to a matsayina ni na ɗan Nijar.
Ya hesa ƙarya.
Ya hito ya faɗi nashi ra'ayi ne ya faɗi. To ni a matsayina na ɗan Nijar, sai ni zo ni isko wani cikin tasha da gari ya yi zahi, matsayin shi ɗan Nijar, na gani ga wagga shaida ga hannu ne, wadda da an gane ta ana cewa wane ɗan Nijar ne. Sai ni zo ya yi magana wadda ta saba ma na wancan alƙali, ta ɗan Nijar zan ɗauka. Ka san me yasa? Wanga shi ne a ɗan uwana nawa ɗan Nijar. Kuma babu yadda zai yi ya faɗi magana wadda in dai mai hankali ne wadda za ta cuta ƙasarmu. Shi wancan da ya hito ya magana ya kare ƙasarsu. Amma sai ka ga mu nan muna da wasu mutane waɗanda abin ma ban haushi, abin takaici, in wata ya mutu saura ma gwamnatin Nijar ga biyan su. Kuma a baya Cikin aljihun gwamnatin Nijar an ka biya musu kuɗin makaranta, sun kai karatu, gwamnati ta zo ta kula da lahiyarsu da tarbiyyarsu. Yau sai sun ka dawo suna saka mata da wanga abun na sheri.
Godiyan maye.
Eh, kaga kenan shine ake ce ma godiyan maye, in ji Malam Bahaushe. To yana daidai da wanda zai sake uba matsayin ya ɗauki uban wani don biyan wata buƙata tashi. Duk wani wanda ga ganin bayan ministar ɗinmu ya hito na petrol ya ba da ga yadda abu yake. Kaga ai kamin ai juyin mulki akwai zancen man fetur namu na Nijar zai tashi shi je Benin don nan shi shiga kwale-kwale ya huce ya kai ƙasar da za a kai shi. To ai rajajeniya ta an kai bisa takarda. To tun wurin da mutanen Benin sun ka zo sun ka saba alƙawali, ka san dai ba mutane ne ba. Har a ce wai wanga mutumin da aka nika ce ma ɗan akuya shugaban Benin, wai shi shina iya hitowa can ƙasar shi a ɗauke shi hoto ya zo yana maganganu kan ƙasarmu. Kashe mancewa girman Benin bai yi rabin girman Doso ba. Gaba ɗaya ni gehen da na sani na girman Benin, ban ce maka tsawonta ba, hwaɗi dai ba ta yi hwaɗin jihar Dosso ba. To wanda ɗan ƙaramar ƙasa gare ka sai ka komo kana takware takware ka wai kusu ya sha giya sai ce a kai shi gidan Musa. Shin ko dan akwai turawan Faransa da turawan Amerika a ƙasar Benin, shi ba dan an ce zaman lahiya ya yi zama ɗan sarki ba, shi a iya nashi tunani shi Talon ɗin ya isa wurin da wai zai zakuwa shi.
Yanzu kai Malam Hashimu, ba shi babban matsalar ba. Abin da nake so mai da hankali akai shine yanda ake nan ga cikin ƙasanmu ana samun 'yan jaridu, 'yan horar hula, 'yan ƙasa masu ƙirƙiro ƙarya don saboda ba Benin gaskiya a cikin wannan al'amari.
Waɗannan baƙin ƙasanmu ba ne. Duk wani wanda ga ganin shi ɗan horar hula ne ko kuma ɗan jarida ne ko kuma shi ɗan ƙasa ne wanda ga zakkuwa shina goyon bayan ƙasar Benin bisa ƙasar Nijar. To ni na ra'ayi da Aliyu Dauda ministan ɗin shari'a yana jina ya sa a soke nationality ɗinsu, paske baƙin Nijar ba ne. In zuciyar mutum ta ɗan Nijar ne kai, ko mahaukaci ya san baban shi baban shi na, kuma baban shi ya yi baban kowa waje ne.
Ka san wai kurin suka yancin ra'ayi wai da
Wanne yancin ra'ayi? Babu wani yancin ra'ayi. Mu yanzu Nijar, kamin ma man fetur ta can, ai ɗan Nijar ko in ce talakan Nijar bai dogara ba da arzikin man fetur. Ɗan Nijar da Allah ya dogara, kowa ya gani Lamine Zeine da ya hito. To ai cikin wata 10 babu kwandala guda wadda ta shigo. Akwai wani mai ɗauka albashi wajen gwamnati wanda ya ce gwamnatin Nijar bata biya shi ba?
Babu.
Babu shi. Dan mi? Dan da Tiani da mambobin gwamnatin Tiani kowa da Allah na ya dogara. Kenan da Bene da babu Bene mu gare mu duka guda ne. Amma wanga abun rejejeniya ce na taimakanni in taimake ka. Mu Allah ya ba mu arzikin man fetur, mun saida mu ƙasar China. Ƙasar China ita ta nema na ya Benin, kuma bin da zai yi nan Benin za ta samu. Su ƙyan Benin su da kansu ne sun ka san da ba su da shugaba. Ai ba don Allah ba ne sun ka bi mu. Abin da ya sa sun ka bi mu, mahi yawan su cin ranin su nan ne suke zakuwa. In gina ce nan suke zakuwa. Kai baya bayan nan gaba fa, abincin da ake hitowa da shi cikin Benin, ni a matsayina ɗan kasuwa na sha ganin wanda in ya zo sayan garin kwaki ko masara sai ya tambaya in na Benin, in na Benin ne sai ya ƙara gaba. Ai ba su biya da shi ba. Najeriya, irin abubuwan da aka samu a Najeriya wata rana ba a ma samun shi Benin, wanda ake samuwa Ghana wata rana ba a samun shi. Sauran mutanenmu da kake ganin suna goyon bayan ƙasar Benin, wallahi intérêt personnel ne. Ba wai intérêt wai na kowa da kowa ba ne.
To mun gode.
Kawai kare mutuncin abin
To mun gode.